Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Duk wanda ya zage ni ban masa komai ba, na bar shi da Allah. Jaruma Umma Shehu ta bayyana ɓacin ranta akan waɗanda ke zaginta ba tare da wani dalili ba, kamar yadda ta bayyana a shafinta na Instagram a wani rubutu da ta wallafa mai ɗauke da cewa: Duk wanda ya zage ni ban masa komai ba, na bar shi da Allah. Za mu tsaya a gaban Ubangiji ya gaya mun abin da na yi masa ya zage ni, tunda Allah ya ce kada ku shiga tsakanina da bawana, don haka za mu tsaya gaban Allah da duk wanda ya zage ni ba tare da na masa laifi ba. Duk masu zagina da ban san su ba su ne waɗanda za a yi mana hisabi tsakanina da su, waɗanda na sani kuma na yafe musu. Kana ƙasa ta rubuta, akwai ranar hisabi, ranar da zan ji laifin da na yi aka zage ni. Allah ba ya yafe laifin tsakanin mutum biyu, sai in har kai ne ka yafe masa, kuma Ubangiji yana amsar addu'ar wanda aka zalunta. Bayan wallafa wannan rubutun, ɗaya daga cikin mabiya shafin jarumar ya yi mata martani da cewa, ki zama mai yafiya lokacin da aka yi miki ba daidai ba, don ke ma kina ma mutane ba daidai ba. Kana ta mayar masa da amsa cewa, na taɓa zagin ka ne? Yafiya ƙwarai yana da kyau, amma rashin yafiya ba zai zama laifi ba, domin kuwa Allah ne kaɗai zai bi maka haƙƙinka, domin kuwa Allah yana amsar addu'ar wanda aka zalunta. Mutane da dama sun yi ta bayyana ra'ayoyinsu a kan wannan maganar ta jarumar, inda wasu ke ganin cewa kamata ya yi ko ma aka yi mata ta yi haƙuri, ba sai ta bayyana wa duniya ba. Amma wasu na ganin cewa hakan shi ne daidai, saboda idan aka yi ma mutum ba daidai ba yana da ra'ayin bayyana ɓacin ransa.